To fa, ana wata ga wata, wani bawan Allah ya mai wa Kwankwaso wani zazzafan raddi wanda yake magana akan cewa tunda suke tare da madugun ɗariƙar Kwankwasiyyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa ganin sa ya yi sallar la'asar ba. A yanzu haka mun zo muku da bidiyo wanda za ku ji jawabi daga bakin wannan mutumi, wanda wannan jawabin da ya yi ya so ya tada tarzoma tsakanin magoya bayan Kwankwason da kuma wannan mutumi, domin kuwa hakan zai iya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Wanda wannan hurumi ne tsakanin Kwankwason da Ubangijinsa, bai kamata a ce mutumin ya fito ya shiga lamarin a social media ba. A yanzu haka mun zo muku da bidiyon za mu saka muku, amma kafin zuwan bidiyon, dan Allah in wannan shine ƙofar shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyon mu da ɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke. Ga dai bidiyon nan kai tsaye domin ku kalla ku ji yadda ta kasance.
Kenan a ilimi na boko ake magana kenan. In ka zo na addini, shi Kwankwaso dama bai da na addini ma. Ni kuwa ina tuhumar shi dan shekarun da nake tare da shi bai taba sallar la'asar na gani ba. Ina tuhuman shi domin yawanci in kana ga mutane da suke safi.
Alhaji Atiku, ba ka ganin wannan abu ne wanda ya shafi wato a wannan ɗinsa na nashi na rayuwarsa na karan kansa?
Rayuwarsa, ba shugaba bane. Kuma mu a arewa ba muna ina magana ne game da addini. Yawanci muna addini yana da kima da daraja a wajen mu. Ban taba gan shi yayi sallar la'asar ba, domin dama sallar la'asar na da daraja. Allah yana cewa hafizu
ala salatu wa salatul
wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, a sura mai namba 2, aya mai namba 238. So shi ba mu ta ganin shi yana sallah, domin yawancin masafa ɗin nan ko yawanci an kan gaya musu sallar la'asar ne ake yawanci gaya musu dan a sallake, saboda ita ta fi daraja.
To kun dai ji, wannan shine jawabin da mutumin ya a wata hira da ake da shi a wani babban shiri, wanda wannan hirar tasa ta so ta tada tarzoma tsakanin magoya bayan Kwankwasiyyar. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin kasancewa da labaran duniya.